الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا الداعي إلى جناته ورضوانه المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka ta Asabar, daren Lahadi, 12 da watan Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 11 da wata na ɗaya, watan Janvier, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Bulughul Maram, wallafar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah, a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na uku a jerin darussan mako da muke gabatarwa. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A satin da ya gabata mun kwana a hadisi mai lamba 12, a wata bugun kuma hadisi mai lamba 13, hadisin Aba Qata da Allah ya ƙara masa yarda, game da sha'anin tsarkin mussa, cewa mussa tsarkakakkiya ce idan ta ci abinci a kwanan da ɗai daga cikin ku ya ci abinci, to ita ba najasa ba ce, kamar yadda muka yi bayanin kare. Da aka za mu tashi hadisi mai lamba 14, a wani bugun kuma hadisi mai lamba 13, a wani bugun ma hadisi mai lamba 12, a wani bugun hadisi mai lamba 12, wani kuma bugun hadisi mai lamba 14. Mala cewa an Anas bin Malik radiyallahu an, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, wanda ya hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kusan shekaru guda 10. Tun yana dan shekara 10 aka zo da shigun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda Ummu Sulaim ta zo da shi wajen manzon Allah sallallahu akan ya dinga wa manzon Allah hidima, kuma annabin Allah ya masa addu'a, har annabin Allah yake cewa Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna. Ya Allah ka yawaita masa dukiyarsa, ya Allah ka yawaita masa 'ya'yansa, ya kuma Allah ka sanya sa aljanna. Wanda Anas dan Malik ya ce na ga abu guda biyu kuma ina fatan abu na uku. Cikin addu'ar da manzon Allah ya masa, ya ce ya ga ababe guda biyu, ya ce kuma yana fatar abu na uku. Me ya gani? Allah ya sanya albarka a dukiyarsa, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a 'ya'yansa. Yake cewa kusan sai da ya fi kusan malam kusan mutum 120 da wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yarda. Ya ce ja'a arabiyun fabala fi ta'ifatil masjid. Wani ba ƙauye ya zo, aka ce a arabi shine mazauni karkara. Mazauni karkara ya zo gidan annabi, masallacin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Fabala fi ta'ifatil masjidi, sai bawali a sukurwar masallaci. Masallaci na da sukurwa guda nawa? Guda huɗu. Sai ya je cikin lungun masallaci, sukurwar masallaci, yayi bawali. Fajazarahu nasu, sai ga mutane, wani mutane? Annasu nan ya'ani as-sahaba, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, sai suka tsawatar da shi, suka masa tsawa akan abun da ya aiwatar. Fanahahumun nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya hana su, ya ce da su su barsa ya ida bawalinsa. Falamma qada bawlahu, lokacin da shi wannan bakauyen ya ida fitsarinsa, amara annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi dhanubin min ma'in, sai ma'aikin Allah yayi umarni da a kawo waski, dhanubun min ma'in, waski na ruwa. Fa uhriqa alaihi, sai adabin Allah ya sa aka watsa saman wannan wurin. Wanda wannan hadisi gun malaman fikihu yana karantar da mu kaifiyatu tatahiril ardi min al-bawli, ya ake tsarkake ƙasa daga bawali. Ga sahabban Annabi a masallacin manzon Allah, wani ba kauye ya yi fitsari, annabin Allah ya ce ku bar sa. Dalili, saboda addinin Musulunci kullun so ake a jayo hankalin wanda bai fahimta ba, kad ayi abin da zai sanya ya bari. Annabin Allah yake cewa innama bu'istu muyassirina, an aiko mu don mu sauwaƙa wa al'umma, ba don mu tsananta musu ba. Ina fatar mu fahimta. Sannan kuma shi a addini duk abin da baka sani ba, Allah bai kama ka da laifi akai. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Annabin Allah yake cewa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Allah ya yafe ma al'umma ta abu guda uku, ababe guda uku Allah baya kawo al'ummar manzon Allah dan ta aiwatar da su. A wani farin alkhata'u, duk abin da mutum ya bisa kuskure, ba da ganganci ba, kuskure, mutum ya yi abin ba da gangan ba, to Allah bai kama su da laifi. Ko da abin haramun ne sai ka aiwatar da shi ba da gangan ba, to Allah ba zai kama ka da laifi ba. Abu na biyu, annisiyanu, mantuwa, mutum ya manta yayi abu, to Allah ba zai kama shi da laifi ba. Abu na uku, mastukriha alaihi, duk abun da aka tilasta ka, aka sanya ka dole yin sa, wannan abun Allah baya kama ka da laifi. To kaga shi wannan miye shi bai sani ba ne, khata ne, kuskure ne. To sai manzon Allah ya ce wasu ku bar sa, da'uhu, ku bar sa, ku bar sa. Sai da ya ida, sai manzon Allah ya ce a zo da waskin ruwa, fa uhriqa alaihi, sai aka zuba ruwan a wannan bawalin. Kaga ashe duk ƙasar da ta yi najasa, in ana son a tsabtatar da ita, to kawai ya buƙaci a buƙatar kawai a sanya ruwa a zuba a kai, an zub da wannan ƙazantar. Ina fatar mun fahimta. Wannan hadithi akhrajahu muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wanda a wata rubayar, lokacin da shi wannan bakauyen ya yi sallah tare da manzon Allah sallam, da manzon Allah ya tashi fi salati wa qumna ma'ahu, an tashi za a yi sallah, wannan bakauye na nan. Fa qala a'rabiyyun, sai wannan bakauyen ya ce, Allahumma arhamni wa Muhammada, Allah ka ji kaina ni da Annabi Muhammad, wala tarham ma'ana ahadan, kanka tausaya mu kowa tare da mu. Na ƙauyen gidajen cin ya taso kenan, ya ce ya Allah ka tausaya min ni da Annabi Muhammad, kaka tausaya wa kowa tare da mu. Yana annabin Allah ya ce masa ka tsananta ƙwarai, ka tsananta ƙwarai. Sai ya ce inna hadhihi almasajid, wa innan masallacin ne fa, la taslihu li shay'in min hadha al-bawl wala al-qadar, bata dace ba da irin wa'annan kazanta na fitsari da kuma wani abu ana iya ana amfani da ruwa ne dan a gusar da wannan kazantar. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma abu na biyu, Wajibcin ƙoƙarin tsabtace masallaci daga dukkanin ƙazanta wajibi ne, wanda fardu kifaya ne a kula da tsabtace masallaci, wanda idan aka rasa masu kula da shi to ya zan kuma fardu ainin ga al'umma, cewa kowa ya ba da gudunmuwarsa wajen ya ga ya tsabtace masallaci. Yadda muke tsabtace kayanmu, haka shi ma wannan masallaci inda ake ibada to a tsabtace sa. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Hadisi na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara musu yarda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa uhillat lana maitatani wa damani, an halitta muna jini guda biyu da kuma mushe guda biyu. An halitta muna mushe maskai, abunda ya mutu ba a yanka ba shake cewa maita, mushe. To an halitta muna cin maskai guda biyu da kuma mi, da kuma cin jini guda biyu. Jini a musulunci haramun ne shan jini, haramun ne a sha jini, haramun ne. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Daga cikin abin da Allah ya haranta akwai mi, akwai jini. Haka sannan kuma an haranta muna cin maskai a musulunci, duk abin da ba a yanka ba haramun ne cinsa, amma banda abu guda biyu. Sai manzo Allah yake cewa fa ammal maitatani, amma mushe guda biyu da aka halitta muna cinsa ba a yanka ba, fal jaradu, akwai fara. Ai mun san fara ko? Fara ba a buƙatar sai an yanka. Ƙur'aniyun masu cewa ɗan ƙur'ani suna su ɗan ƙalaƙato, su agunsu ma fara sai an yanka, tsabar digaganci da wawanci da sakarci, rashin sanin shari'a, wahalar da kai kawai. To manzon Allah ya cewa faljaradu, akwai fara, fara ba sai an yanka ba. Sannan kuma wal hutu, da kuma mi, da kifi. Kifi kowane iri ne in dai a ruwa yake, kifi ne shi ko, to ba sai an yanka ba. Ina fatar mun fahimta. Sai ce wa amma damani, amma jina ne, jini guda biyu da aka halitta muna ci, fatihalu wal kabadu, sefa da anta. Sefa jini ce, ai mun san sefa ko? To sefa da kuma anta jinin ne wanda aka halitta wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mafhum? Tayyib. Wanda wannan hadisi akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi da'fun. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nasa da kuma al-Imam Ibn Majah, amma sai ce wa fihi da'fun, hadisin yana da rauni in jimalan. Sai dai a nan Nasiruddin Albani ya ingantar da hadisi, ya ce hadisi ne da'ifi, yana cikin Sahihul Jami'i Sahih na shi Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala. Da haka wannan hadisi ingantacce ne. Jama'a mun fahimci karatun ko? Da haka wannan hadisi yana karantar da mu cewa da kifi da fara ko da sun mutu ba a yanka ba, to za a iya ni, za a iya cin su, ba a buƙatar sai an yanka su, da kifi da fara. Amma duk abin da ba su ba, in dai na a dangin dabba abu abin nan ne, ƙware ne, to akwai buƙatar sai an yanka sa, ko kuma ya zamanto farauta sa aka yi, da kuma mun karatun yadda ake farauta a musulunci. Mala yake cewa wa na Abi Hurairah radiyallahu an, daga Aba Hurairah Allah ya ƙara masa yarda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu thumma liyanza'hu. Idan kuda ya fada a cikin abun shan ɗai daga cikinku, ruwa ko kunu ko madara ko duk abin da ake sha, sai kuje ya fada a cikinsa, to manzala ce falyaghmishu, Ya nutsar da shi, ka nutsar da wannan kujan da ya fada a ciki, ka ƙara dona sa a cikin wannan abun shan, thumma liyanza'uhu, sannan ya fitar da shi. Fa inna fi ahadi janahaihi da'an, domin shi kuje yana ɗauke da rishin lafiya a ɗai furfukensa, wa fil akhari shifa'un, kuma a ɗai furfuken akwai waraka. Jama'a, mun fahimci karatun? Kuje, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu labari, likitan da babu irinsa a duniya kuma ba za a taɓa yi ba, cewa idan ƙuda ya suka ya fada abin da za ka sha, ka ɗauko hura ko kunu ko madara ko ruwa ko duk wani abu da za ka sha, sai kuje ya fada cikin abun, to wannan abun bai zan ƙazanta ba, ba najasa ba ne. Ashe maudu'in hadisin shine cewa ƙuda ba najasa ba ce. Abinda kuje ya fada a cikinsa, wannan abun bai zamantowa najasa. To sai annabin Allah ya bamu wani karatu, shine sai ma'aikin Allah ya ce da mu ga abun yi, ka dona wannan kudan ya shige gaba ɗaya, saboda a ɗai furfukensa ya ɗauke da rashin abin nan microbe ne, rashin lafiya ke da kwai, akwai sinadarin rashin lafiya a jikinsa. Sannan kuma a ɗaya furfuken akwai maganin warakar shi wannan rashin lafiyar. Ina fatar mun fahimta. Ashe kujina ta da rashin lafiya da mi da kuma magani, ta yadda nan gaba za mu zo a wata ruwayar ta Abu Dawuda cewa in zai fada yana fadawa ne a gefen da yake ɗauke da rashin lafiya. Mun fahimta? To kaga wannan likitanci ne mai zaman kansa. A kuma wannan ɓangaren malam suka ce shi nutsar da kujan a ciki, musamman Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafin sa At-Tibb an-Nabawi ya ce al-fa'idatu fil amri bi ghamsihi jami'an hiya an tattasila ma fihi min ad-dawa'i bit-ta'ami wash-sharabi kama ittasala bihi ad-da'. Fa'ida a wajen cewa ka nutsar da kujan gaba ɗaya, saboda kujan ya haɗu da abincin da kuma abin shan da yake da rashin lafiyar, to ya maganin wannan, ya kashe wannan victorian gaba ɗaya. Yadda ya haɗu da marshin lahiya, to haka ya haɗu da abin da yake lafiya, sai zamanto ya gauraye gaba ɗaya. Wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da shi a cikin littafinsa, sannan kuma ashabu sunan masu fitar da shi. Abu Dawud a cikin sunan kinsa ya fitar da hadisi. Wa zada, sai Abu Dawud ya ƙara, wa innahu yattaqi bi janihi alladhi fihi da, shi kuje yana fadawa ne a gefen da yake da rashin lafiya. Ina fatar mun fahimta. Ashe daga yau duk wanda zai sha abun shansa ko abincinsa sai kuje ya fada a ciki, to ka sa hannu ka dunar da shi, ka nutsar da wannan abun ciki, sai ka fitar da wannan kujen, sai ka ci wannan abincin naka, ba najasa bace ka ci. Sannan kuma rashin lafiyan da ya sakan maka, to ya fitar da shi. Bincike na likitanci ya tabbatar da cewa galiban rashin lafiya da al'umma take ɗokawa a wurare guda biyu ne, wasu ƙara guda uku: a cikin abinci da iska, da kuma yanzu makewayin ne na zamani, wanda su mutanen da ba san wannan abin ba, amma yanzu galiban makewayin ne na zamani ana ɗaukar rashin lafiya. To haka cikin abinci ana ɗaukar rashin lafiya da dama. To ma'aikin Allah sai ba mu magani daga cikin maganukan da ya kamata mu riƙa mu dinga amfani da su a rayuwa. Ina fatan mun fahimta, jama'a. Wannan hadisi yana da fawaid ƙwarai da gaske. Daga cikin fawaidikin wannan hadisi cewa kuje ba najasa bace, kuda ba najasa bace. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wa na bi Waqidil Laythi radiyallahu anhu, daga Aba Waqidul Laythi, Allah ya ƙara masa yarda, qala, ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma quti'a min al-bahimati wa hiya hayyatun fa huwa mayyit. Duk abin da aka yanka daga dabba a lokacin da take raye, duk dabbar da aka yanki wani sashe na jikinta Wannan dabbar tana raye, to wannan abun da aka yanka ya zama mushe. Ko kun fahimta? Dabba tana raye, misalin sai a ce ga rago ko wani dabba haka makamantanta, sai a cire wani ɓangare nasa, to wannan ɓangaren maske haramun ne cinsa. Ba mu gane ba. Misali, sai mu ɗoka mu ce tinkiya ko akuya ko rago, sai a cire mata kafa tana rayi, wannan kafar ba a cinta, ba za a ci ta ba, saboda dabbar tana raye, wannan abin mushe ne yanzu. Kaddara sai a ce an ci gaba a likitanci na zamani, za a iya ma tinkiya hoshi ko kuma a abin nan kinta a ci ai mata ta kare da kafa, sai a ce an yadda ake cire mutum kafa an cire mata kafar, to wannan kafar da aka cire ba za a ci ba, saboda ni mushe ne, asalin dabbar ba a yanka sa ba. Ina fatar mun fahimta. Mun ba karatun duk dabbar da aka ciro namanta tana raye, to ba amfani da wannan namar, wani ban koma ne ba za a yi amfani da shi ba, kasantuwar wannan abun menene ya zan mushe. Ina fatar mun fahimta. In ana buƙata to dole sai an yi, dole sai an yanka shi. Mun gane karatun ko? Masha Allah. Wanda kuma wannan shine ƙarshen babi na at-tahara. Sai babi na bi, babul aniya. Idan aka ce al-aniyatu, in ji malamai, jam'u ina. Al-ina kuma shine abin da ya shahi kwano. Duk abin da ya shahi abin da ake amfani da shi wajen ci ko sha, musamman al'aniya, abin da za a zuba abincin da za a ci ko kuma a zuba abin da za a sha a cikinsa, ya zama tumi al'ina'u. Shi za ga shi al'ina'u ana ci a cikinsa kuma ana sha a cikinsa. To wannan babin zai karantar da mu abin da ya shafi hukuncin kwanoni, hatta kwanoni fa addinin musulunci bai bari ba. Wani irin kwano ya kamata mu musulmai mu yi amfani da shi wajen cin abinci, wanne ne kuma bai kamata ba? Kuma kar mu manta fa, musulunci ya karanta da mu cewa in aka zo barci, mu riƙe da kyau, mun sha karantawa a wannan wurin cewa in za a kwanta kwana da dare ba a barin kwanoni a buɗe. Irin wannan abin da an bariki suke sai a bar kwano a tabul a manje, liƙewa ake yi. In an ci ko da an ɗibi abin a rihe, a sa wani ƙyalle a rihe. Haka manzon Allah sallallahu ya karantar, ba a barin kwanoni a buɗe, ba a barin wuta a kunne. In za a liƙe ƙofa kuma a ce bismillah. To wannan hadisin yana karantar da mu harancin cin abinci ko kuma shan abin sha daga cikin kwanan da aka yi da zinariya ko da azurfa. Mu ji abin da annabi ke cewa. Amma ce an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, daga Hudhaifa dan Yamani Allah ya kara masa yarda, radiyallahu anhuma qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda, kad ku ci a kwano na zinariya da azurfa. Duk kwanon da aka kera sa da zinariya da kuma azurfa, to kada ku kuskura ku ci abinci a cikin sa. Wala ta'kulu fi sihafihima, kuma kar ku ci a tangaransu. Musan tangaran? Eh, a satkin ne kinsu, a satkin da aka yi da zinariya da azurfa, ma'aikin Allah ce kada a ci daga cikinsa. Miye dalili? Sai ce fa innaha lahum, su wa'annan kwanonin da wannan tangarankin nan gaba ɗaya, lahum ailil kuffari, na kafirai ne makiya Allah a nan duniya, su ne aka ba dama su yi amfani da su. Walakum fil akhirah, ku kuma abun amfanin ku ne ami A gobe alkiyama. Duk kafiri bai da doka da oda game da cin abinci a cikin kwano na zinariya, amma mai imani manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya hana masa. Dalili, su kafirai an ba su dama, abincin su ne, saboda mi? Nuna isa da alfahari. To daman shi ai Allah baya son alfahari, Allah baya buƙatar masu alfahari. A nan kuma a gobe alkiyama abincin da za a sa wa 'yan aljanna ne, domin Allah da kansa ya babu labari a ƙur'ani cewa yutafu alaihim bisihafin min zahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Allah ce yutafu alaihim bisihafin min zahabin, za a dinga yawo wa 'yan aljanna, ana zagayawa da su, ana zagayo musu da kwanoni, tangarankin ne na mi? Na zinariya, wa akwab, hadda ma kwafkin ne na zinariya, wa akwabin min zahabin, ai sai kaddara min zahabin, su suwa 'yan aljanna. Ashe ba a ci cikin kwanon zinariya, kuma ba a ci cikin kwanon azurfa, sai dai kuma ana yin ado da kwalliya da ita. Mata za su iya rataye zinariya da azurfa, amma namiji shi abin da zai iya amfani da shi guda kacal ɗaya ne, shi da mi? Azurfa. Ina fatan mun fahimta. Shi ma ba zai munduwa ba, ta mata ce. Maza ba sa yawan ɗan hannu, aikin mata ne, haramun ne ga namiji. Ba a sa ya sarka, haramun ne. Ina fatar mun fahimta. Ba za ka je ka yi ɗinki ba, a yi maka bito, ka zo a yi maka mashita da zinariya, bai halitta ba, haramun ne. Kayan ado da kwalliya ne na kafirai a duniya. Ko a yi maka je a maka bito na zinariya, bai halitta, haramun ne. Amma matarka in za ta taɓo ƙasa, halal ne gare ta, an halitta mata. Aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Su Allah ya ba su dama, amma namiji kan haranta masa. Ina fatar mun fahimta. Annabi ya ce fa innaha lahum, wa'annan kwanonin da tangaran kayan su ne, abun amfanin su ne su kafirai, fi duniya, a gidan duniya, walakum fil akhirah, ku kuma abun amfanin ku ne a gobe alkiyama. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Wa an Ummi Salma radiyallahu anha, daga Ummu Salma Allah ya kara mata yarda. Wace ce Ummu Salma? Matar ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Hindu bintu Abi Umayyah radiyallahu anha wa ardaha, wata ke Quraisha ce. Take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, alladhi yashrabu fi ina'il fiddati innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Annabin Allah ce duk wanda yake shan abun shansa a cikin kwano na zinariya, to fa inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannama, yana kwarara wa kansa wutar jahannama ne a cikin cikinsa. Duk wanda yake shan abun shansa da kwanan zina azurfa, ma'aikin Allah ya ce to a gai masa yujarjiru fi batnihi nar jahannam, yana kwankwada wa cikin sanin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Muttafaqun alaihi, shi ma hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Jama'a mun fahimci karatun ko? Da haka kenan haramun ne amfani da kwano na mi? Na zinariya. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza dubigha al-ihabu faqad tahura. Idan aka je mai fata, ai musan jima ko? To idan aka je mai fata to ta tsarkaka. Ashe fata idan aka ciro ta jikin dabba in ba a je mai ta ba to mice ce? Najasa ce. Ko kun fahimta? Idan aka ciro fata a jikin dabba ba a jima ta ba, to wannan fatar mice ce? A matsayin najasa ce.
Sai ce to idza dubighal ihabu, al ihab shine duk fatar da ba a jima ta ba, sunan fata ne. To dubiga kuma miye? Jima. To idan aka jeme fata, ma'aikin Allah ya ce to faqad tahura, wannan fatar ta tsarkaka, za a yi amfani da ita har a masallacin ne, har a gida, duk wajen ibada ma za a yi amfani da wannan fatar. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da shi. Kaga ashe wannan hadisi yana karantar da mu ababe da dama. A musulunci ya karantar da su aikin jima, saboda tsarkakar da abin da musulmi za su yi ibada gare sa. Wa inda al-arba'ati, agun mutum guda huɗu, suwaye kenan? Ashabu sunan, al-imamu Abu Dawuda da al-imamu Tirmizi da al-imamu Nasa'i da al-imamu Ibn Majah. In ga an ce inda al-arba'a, su ne wa'annan mutum guda ashabu sunan, kuma sai ake cewa ashabu sunan domin sai a ce sunan wa? Sunan Abi Dawud, sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah, su ne ashabu sunan. To ya zo abun ashabu sunan guda huɗu, ayyuma ihabin dubiga, duk fatar da aka jeme ta, to faqad tahura, ta tsarkaka. Amma ruwayar al-Imam Muslim shi kuma cewa yayi idza dubigha al-ihabu faqad tahura, in aka jeme aka jima fata to ta tsarkaka. Amma al-Imam an-Nasa'i da ya zo a gunsa da shi da Ibn Majah da Tirmidhi da Abu Dawuda suka ce ayyuma ihab, ayyuma tufidul hasab, duk fatar da kowace iri ce in har aka tsarkakar da ita. Kaga nan ayyuma kinnan yana karantar da mu cewa ko da fatar dabbar mushe ce, dabbar ta mutu ne ba a yanka ba, za a yi inda aka abun nan jeme ta, to ta tsarka. Mun gane kusan a musulunci haramun ne cin abin da ya mutu, to amma kuma za a iya amfani da ni da fatar dabbar da ta mutu. Kuma ai ana ayyuka da dama da bi da fata, ana ayyuka da dama, ana takalmi, ana sanci, har tufafi ana yi, har tufafi, tufafin sanyi ana yin tufafi. Wasu wuraren kuma za ka tarar hatta wasu ababe na zama da ita ake yi. Masallaci, eh, takalmi agalemi da ake dasa a da, yanzu ai kaga wannan abun ya tafiyar da wannan abun ko yanzu ka an yi tatawur, an ci gaba a duniya. Eh, an ci gaba. Tunda ai in ka doka zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallah ba wani abu da ake shiryawa ake zauna a yi ta haka kuma za su kara, ba wanda shimfiɗa a masallaci. Masallacin manzon Allah bai da shimfiɗa sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka suke sallar su. To yanzu kuma gashi nan, yanzu sura da zaka tarar da ma kakin a sa muketkin sai an sa wata eponge a ƙasa. Tsabar da daɗi ke mu shi za ka ga a sallan ma ana yi babu khushu'i a ciki, ana jiji da kai cikin al'amura. Allah ya rufa mana asiri. Malik ke cewa wa an Salmata bin Muhabbiq radiyallahu anhu, daga Salma dan Muhabbiq Allah ya ƙara masa yarda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce dighabul juludil mayyitati tuhuruha, dibagu juludil almaytati tuhuruha, jeme fatar dabbar da ta mutu mushe, dabbar da ta mutu mushe ba a yanka ba, to in ana son a tsarkake wannan fatar to ami a jeme ta. To za mu zo kuma nan gaba hadisi karantar da mu wayya ake jima, dami dami ake jima, don ka san cewa fa ma farratna fil kitabi min shay'in da Allah ya faɗa, to haka ne, ba wani abu da Allah ya bari. Wallahi duk wani abu na rayuwa da kake ga ana karatu ko kaga ana yi, to ba wani abu da musulunci bai bayanin sa ba. Sai dai in karatunmu ne bai kai ba kan bai kai ba, amma shi kan al'amari na addini ba abin da aka bari.
Yanzu masu yin ƙira, a Ƙur'ani ya faɗi ƙira fa, an yi zancen ƙira. A Ƙur'ani an yi zancen aski. Duk wata sana'a da ka sani a duniya da ake yi a yanzu, in ka bibiyi Alƙur'ani da tadabburi, wallahi sai ka gano Ƙur'ani yayi bayaninta. Kaka yi mamakin a ce maka Ƙur'ani akwai aikin banki. Eh, a Ƙur'ani akwai aikin banki ƙwarai da gaske. A Ƙur'ani akwai secrétaire, akwai secretariat cikin Ƙur'ani. A Ƙur'ani akwai comptabilité. Ƙur'ani ya karantar da comptabilité. Wallahi alazim, Ƙur'ani ya karantar da mu abin da ya shafi irin harkar ta tsaro, tsaron ƙasa. Ƙur'ani ya karantar da mu shi. Harka duk ta formation militaire da ka sani, a Ƙur'ani akwai. Ƙur'ani ya karantar da mu hatta irin wanga ababai na ƙere-ƙere da za a technology, harkar technology ko, to akwai ta cikin Ƙur'ani. Duk wata harka ta fasaha da za a yi tunani da ƙwaƙwalwa, akwai abun a Ƙur'ani mai girma. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. E, in ka gano ka gano, in baka gano ba to karatunka ne bai kai ba, amma wannan abun akwai shi. Likitanci, Ƙur'ani ya yi zancensa. Duk wani abin na likitanci, Ƙur'ani ya zancensa. Ina fatar mun fahimta. Daga duk wata sana'a da ka gani a duniya, in dai sana'a ce da aka ba da damar a yi, to Ƙur'ani ya fayyace ta. Wanda kuma ba aka haranta ma, musuluncin ma ya karantar da yadda ake, ya karantar da ita cewa haramun ce. Ina fatar mun fahimta. To da aka ya ce dibagul juludil maita, jeme fatun dabbobin da suka mutu ba a yanka ba, uhuruha shine tsarkake ta, shi zai ba da damar a yi amfani da ita. To da bi ake jima? To shine wannan hadisi na gaba zai karantar da mu. Wa anna Maimuna radiyallahu anha, daga ummuna Maimuna, Allah ya ƙara mata yarda, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qalat take cewa marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi shatin yajrunaha. Wata rana manzon Allah ya biya, sai ga wata akuya ana jayi da ita, ta mutu ba a yanka ba. Faqala, sai annabin Allah ya ce da su masu janta, law akhadhtum ihabaha, ina ma a ce kun ɗebe fatarta. Law akhadhtum ihabaha, da dai a ce kun cire fatarta. Faqalu, sai suka ce, innaha maitatun, mushe ce ba a yanka ba ko da ta mutu. Faqala, sai ma'aikin Allah ya ce, yutahhiruha al-ma'u wal qiradu, ya ce ruwa da bagaruwa suna tsarkake ta. Da me ake jima ashe? Da abu guda biyu, ruwa da kuma bagaruwa. Har ana cewa bagaruwar jima, kuma ana cewa bagaruwar jima. Da al'ummar annabi ta san irin karatu da ke tattare da bagaruwa, ba jima ba kaɗai ko, to da ba wanda zai yarda ya zauna a gidansa babu bagaruwa. Ba waccan bagaruwa da aka kawo mana mai shanye ruwa, waccan wadda aka duda ramuna, ya kuma waccan shajara, waccan shajaratul yahudu, ba ita ba fa. Da wasu malamai suna ganin waccan bagaruwar za ke cewa shajaratul yahudu, ba ita ba. To wannan bagaruwar jima, wannan bagaruwar da ake jima da ita, da mun san irin tanin amfana da take tattare da ita, to da ba wani mutum da zai zauna a gidansa bai da bagaruwa. Kan daga cikin amfanin bagaruwa, wallahu ta'ala alam, ji malamai, bagaruwar jima tana magance matsalar ta shafi duk wani abu da shafi ciki. Matsala ta ciki, abin da ya shahi ciki, matsalolin cikin ciki, so da ikon Allah bagaruwa tana magance su. Yanzu kaɗan daga cikin maganin da ake aka ce ciki, daga cikin rikicin da ake fama da shi da ciki akwai ulcer ko estoma. To ana haɗa bagaruwar jima a yi amfani da ita wajen maganin estoma malam. Ta wace hanya? Kaɗan daga cikin hanyoyin, za ka iya amfani da bagaruwa da dabino da jire, kuma ka sa madara ka sha, da ikon Allah za ka warke. Ita karan kanta za ka iya garinta ka dinga tafasawa kana sha, Shi tafasa ma bagaruwa mutum ya sha, to yana tsane jikin mutum. Shi yasa ana son mata su dinga amfani da bagaruwa, domin yana tsane jikin mace. Mace in tana amfani da bagaruwa fa, to ko ba take yariya karama. Ƙwarai da gaske. Idan mace tana amfani da bagaruwa, to tana koma yariya karama. Shi yasa mace mai wayo to ba ta yarda, ba ta tsotse bagaruwa. Saboda yana taimakawa jikinta ƙwarai da gaske, ba ta saurin saki. Kuma duk matar da za ta haihu, in har za ta dinga amfani, ta dinga kama ruwa da bagaruwan, to yana taimaka wajen kashe wa'annan ƙwayoyin halittar da suke fita a jikinta, kuma yana daidaita jikinta gaba ɗaya. Ina fatar mun fahimta. Kuma ana amfani da bagaruwar jiwa fa wajen hana ɗauka ciki fa. A likitance na addini ya karanta da bagaruwa ana iya amfani da ita wajen sa tazarar iyali, ba sai an yi amfani da wani fidil ba ko wata allura. Amma akwai, ina fata kun fahimta, tana da maganuka da dama. Yanzu da wanda ke fama da matsala ta infection, ana amfani da bagaruwa wajen magance matsala ta infection. Amma wannan ba haka za a gani ba kadai. Wala Allah wata ran karatun ya biyo sai a bada maganin in Allah ya yarda. Amma dai tana da magani. To manzo Allah yake cewa yutahhiru hal ma'u wal qarad, ruwa da bagaruwa suna tsarkake ta. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Al-Imam Abu Dawud da al-Imam An-Nasa'i suka fitar da hadisin. Jama'a, mun fahimci karatun ko? Haka bagaruwa tana da mi? Tana da amfani sosai ƙwarai da gaske. Kuma in jimuwa, in mutum ya jimu, in za a dinga amfani da ita, to malam ba ƙaramin magani ba ce. Yanzu kaga bagaruwa da misalin a ce wuta ta mutum shafa ma ta taba shi ta mashin, in zai amfani da bagaruwa, to da ikon Allah wurin zai kame tsab da yarda ta Allah subhanahu wataala. Da ka san idan mutum zai amfani da zuma ya tsora ta a wurin, to shi ma ana dacewa da ikon Allah subhanahu wataala. Mun fahimci karatun? Akwai karatu ƙwarai da gaske akan bagaruwa, malam. Wala Allah dura da Allah ya kai mu karatu tibbun nabi, za mu ga fawaidikin su. Allah ya datar da mu. Wa ana bi Tha'labat al-Khushani radiyallahu anhu, daga Aba Sa'laba al-Khushani, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce, qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah sallam, inna bi ardi qaumin ahli al-kitabi, mu muna zaune a wani gari da mafiya yawan garin Ahlul kitabi ne. In aka ce Ahlul kitabi, yahtamil al-yahud wan nasara, Yahudawa da nasara. Suwaye Yahudawa? Mabiya Annabi Musa. Suwaye nasara? Mabiya Annabi Isa. Ina ba ta mun fahimta, dukan su Ahlul kitabi ne. To ya ce mu muna rayuwa a garin da Ahlul kitabi suke da rinjaye a garin, suke da restaurant ne, wurin cin abinci da makamantansu. Afa na'kulu fi aniyatihim? Yace ya ma'aikin Allah, shin za mu iya ci da kwanoninsu? Za mu iya amfani da kwanonin Ahlul kitabi? Qala, sai annabin Allah ce, la ta'kulu fiha, kad ku kuskura ku ci daga cikin kwanonin Ahlul kitabi, illa alla tajidu ghairaha, sai in ba ku samu wasu kwanonin ba. Amma in dai ga wasu kwanon wanda ba na Ahlul kitabi ba, wanne kenan? Wanne ne kwanonin Ahlul kitabi? Mushrikai. Kaga zinariya ce da mi da azurfa da wasu kuma wasu son walaban da to in ba ku samu ba, to za ku iya ci a cikinsu. Amma gafin ku ci, fagsiluha, ku wanke wa'annan kwanonin. Dalili, innamal mushrikuna najisun, mushrikai najasa ne. To su ma duk abin suke amfani da shi su ma najasa ne. To sai a ce a duka abun ba kowane abu ba ne da mushriki nake na mushriki ke najasa, saboda an halitta mun auren Ahlul kitabi. Da najasa ne da Allah bai zai samu aura ba. Tsakanin musulmi da kirista akwai aure.
Namiji musulmi zai iya auro matar da take Kirista, musulunci ya bashi dama. Amma abin da yake haramun shine Kirista namiji ya aure mace musulma, haramun ne a musulunci. Ko kun fahimta? Amma shi musulmi namiji zai iya auro Ahlul kitabi, kuma dai in ba ruwan ido ba ma malam, dai in ba dai ruwan ido ba, duk diyan musulmin da ke da kwai ka fi masu zuwa ga Kirista, saboda Allah. Da yake suka ce so makaho ne ko? Eh, so makaho ne. Wala Allah mutum bai san irin guguwar da ake shiga ba sai in ya fada. To Allah ya tsare mu. Eh, Allah ya tsare mu. Amma dai akwai rikici. Shi dai abin da ya fi dai ka auri musulman dai ba akwai dai daɗi ka zo gidanka gaskiya ana sallah, akwai daɗi. Ai abin da ce za ka yi aure ahli kitabi, wallahu ta'ala alam, daga cikin hikimar za ka iya jayo hankalinta zuwa ga mi? Zuwa ga musulunci. Sannan kuma ɗiya suna biyar waye? Suna biyar uba ne ba uwa ba. A ƙa'ida ta addinin musulunci ɗiya suna bin ubansu ne ba uwa ba. Sai dai kuma wajen ɗabi'a ɗiya suna fitowar uwa ne ba uba ba. Mabaja a dangantaka ɗiya yana ɗa yana biyar ubansa ne, amma a ɗabi'a kuma ɗa yana biyar uwarsa ne. Mun fahimta? Shi dai ka aro wani musulma shi ne malam da kawai ka huta. Allah ya datar da mu. Malik cewa annabi ce illa alla tajidu ghayraha faghsiluha, sai ku wanke ta, wa kulu fiha, kun ku ci daga cikin wannan kwanonin, babu laifi. Wa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu, daga Imran dan Husayn Allah ya kara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya ce tabbas ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tawadda'a min mazadati imra'atin mushrikatin. Yace annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yayi arwala shi da sahabbansa da wani bokati na wata mushrika. Muttafaqun alaihi, hadisi Imam al-Bukhari suka fitar da shi, shi da Imam Muslim. Hadisin dogo ne, sai ya cewa fi hadithin tawilin, a dogon hadisi. Cikon hadisin jama'a shi annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya tafi a ɗaya daga cikin yaƙuka da suke fita, an je a wajen yaƙi, to babu ruwa, babu ruwa. To kuma sahabbai sun shiga cikin wani yanayi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya tura wasu sahabbai, wasu ga ce da shi Imran ne ko kuma su Ali, akan su je su nemo ruwa. Da suka je suka duba wasu samu ruwan ba, ga kishirwa ta damu al'umma, ga wasu kuma suna da buƙatar su yi wanka, ga kaza ga kaza, ga lokacin sallah. Sai aka ce to aje a zo da ruwa, a cikin daji ne. Suka je suka nemo ba su samu ba, sai suka ga wata mace mushi tsohuwa, Ahlul kitabi ce, mushrika, wannan mace mushrika ce. Suka tambaye ta ina za su samu ruwa, sai ta ce da su tsakanina da ruwa inda na ɗauko ruwan nan tun jiyawar haka, daga inda ta ɗauko ruwa zawa inda take, zawa yanzu, zawa nan da take, tun jiyarwar haka rabata da wannan wurin tana ta ashe wurin da mi suka ce ta ba su, ta ce ina ba za ta iya ba. Suka ce to mu ce wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce wajen annabin Allah, ta sai da roba za ta sayar ba, ta bayar ba za ta bayar ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya amshi wannan ruwan nata, sai ya sanya yatsunsa a cikin ruwan. Suka ce muna ganin ruwa suna fitowa ƙarƙashin akaifar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Aka sha, masu wanka suka yi wanka, masu arwalla suka yi arwalla, duk mai wanki ya kowa ya abin da yake yi. To a nan ne manzo Allah sai ya arwalla da wannan kwana na wannan matar. Da suka ida kuma aka cika kayan da za a cika, kuma sai aka bata bukai ta cike da ruwan kuma ta tafi da shi. Ina ba ta mun fahimta. Kaga wannan mu'jiza ce ta wa? Ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ce daga cikin Abinda Allah ya bai manzon Allah na mu'jizat, Allah na da damar ya bai manzon Allah ababe da dama. Ababe da dama sun faru manzon Allah na mu'jizozi. Daga ciki gashi kututturan da wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam masa minbari a masallaci na Madina. To kafin a yi masa wannan mimbarin mai iskale guda uku da ke takawa, yana huduba ne saman wani kututturen dabino da aka katse saman shi, Annabi yake takawa sai ya huduba. Da aka zo sai aka maida shi gehe, sai aka yi manzo Allah sabo. Sahabban Annabi suka ce muna jin wannan kututturen dabino yana kuka, suna jin iccen dabinon yana kuka saboda tafin da ya fi kowane tafi albarka kafafu ko sun dina takasa. Kaga manzo Allah da mi mu'jizat. To kuma akwai wasu bayan Allah da Allah yake ba su karamat cikin auliya'ullahi akwai, amma ita wali ta kafa ba iddi'ayin ta ake yi ba, ba iddi'ai ba ake yi. A'a, shi Allah shine ke bayyanar da kai cewa wani yana da karama, amma ni yana da karama to kuma abin ya zan cuwa-cuwa, sai da roƙon Allah ya sauwaƙe. Ina ba mun fahimta. Yanzu kuma wasu karamata da ake ta zance ana a cewa ne da karama, duka in gani ba wasu shedanun aljini a bayan mutum suna masa agaji. Sai a yi torompekin al'umma. Wata rana Shekul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala ya zo ya ga wani mutum ya tara al'umma. Kasan aka ce mu'iza shine abin da ya wuce tunanin mutum. Ya tara al'umma, ana ta bashi kuɗi, yana shiga cikin wuta, wuta ce ga ta an kunna, yana shiga yana fita. Sai ce shi ma zai iya, amma da sharadi da shi malam wannan mutumin da shi Ibn Taymiyyah kowa ya wanka, kowa ya wanka, kowa ya wanka. Ya gano daba ce ya shirya. Akwai wanda shi ma da ya zo irin haka, Ibn Taymiyyah ne in ba manta ba, raƙumi ne a gaban su, mutane an taru, ku zo ku ga abun mamaki. Yana shiga ta bakin raƙumi sai ya fito ta duburarsa. Duk mai kallo haka yake kallo cewa ga akar makallahu yana shiga ta bakin raƙumi ya fito ta duburar raƙumi. Ai wannan karama ce, karama. Ya ci ƙarya yake. Sai karanta ta ku sai gano ashe tsakanin cinanuwar raƙumin ne yake shiga. Ya musu ɓadda ido ce ya musu, ya ba su gane abin da ke faruwa. Da aka wasu ababen sihiri suka yawa cikin al'amura, shi sa dole sai mutane musamman a wannan zamanin sai mun dage da askar da addu'a. Kullum ina maimaitawa, in ka kuskura baka addu'o'i to wallahi yanzu ne an tahi da kai. Allah ya rufa mana asiri. Malik ke cewa wa ala Anas bin Malik radiyallahu anhuma anna qadha an-nabi sallallahu alaihi wa sallam inkasara فاتخذ مكان الشعب سلسلة من فضة، أخرجه البخاري. Yace Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kwanansa, akushinsa, ai musa akushi ko alqadah akushi, miya akushi, kwanan ice da ake cin abinci a cikinsa. Kuma kusan ai akwai amfani, kamar akwai ababe da dama da muka bari wanda yana taimaka ma lafiyar ɗan Annabi Adam. Yanzu wani bani misali guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam in yana cin abinci, yana cin ɗan yatsa guda uku, yana cin abinci ne da hannunsa. Kusan bincike da likitoci suka yi, likitoci sun bincike sun gano cewa cin abinci da hannu yana taimaka ma abinci saurin narkewa cikin cikin mutum. Ko fita? Misali, da za ka ci abincin da zai yi awa 2 kafin ya narke a jikinka, to in ka ci shi da hannu, to a cikin awa 1 zai iya narkewa. Kamar akwai wasu sinadarai a hannun ɗan Annabi Adam da yake taimaka ma abinci wajen, yake taimaka wajen narke wannan abincin, wanda saurin narke abinci na taimaka ma hanjin mutum akan ya zauna lafiya. Sai ga mutum kawai, me yasa kaga mutum wani lokaci na yawan gyatsa, ko kuma matsala ta duka rashin lafiya ne ai, ko cikin mutum na ɗaukar iska, Da abin da aka bincike a kai shine cin abinci da koshi da ba haramun ba ne, mubahi ne, amma yana sanya abinci yana jimawa bai narke ba cikin jikin mutum. Kaga duka wannan a makarantar manzon Allah aka ɗauko, ba rewa, karatu ake karantar da al'umma kawai, karatu ba da aiki ne. Su fa salafiyar sahabbai fa ba salafiya bace ta suna zalla kadai, la wallah, salafiya ce ta aiki. Mun karanta annabi yayi, to mu ma za mu yi, abin da bai mu za mu yi ba, shikenan kawai. Ina fatar mun fahimta. To akushin manzon Allah ya karye sallallahu alaihi wasallam, fattakhadha makana shabi, sai annabin Allah ya doki a wurin da ya tsira inda ya karan nan ya bare silsilatan min fiddatin, wani ɓangare, wani abu na wata kace wata langalanga ta zinariya, ta azurfa, sai ya gyara wurin, sai ya nane sa. Hukun baita akushinsa ne ya yanke ya kare, to wajen gyarawa akwai buƙatar a jona sa, to sai ya samu wani abu na azurfa sai ya ɗinke wannan. Yanzu misalin da ake aiki da ƙorai, ƙwarya, in ta kare ya ake mata? Ɗinke ta ake ko da mi? Eh, ta suna da mi sunan da zare wannan farin zaren ko? To haka yasa aka ya ɗinke sa, sai ya ɗinke akushinsa da wannan abu da wannan ya nane shi da mi? Da azurfa. Sai da cewa shi kaɗannin azurfa cikin kwanoni mi baya cutarwa. Abinda ba a buƙata shine kwanan ya zama to san fursan azurfa ne, to haramun ne ci abinci a cikinsa. Amma fa kuma riƙe da kyau, za a iya ado da kwalliya, mace za ta iya jera sa a cikin ɗakinta ba illa, amma a saka maka abinci a ciki to haramun ne, a saka maka ruwan sha a ciki haramun ne. Mun fahimta? Amma za a yi ado da shi da kwalliya, amma dai kai ka ci abinci, wannan haramun ne. Wallahu ta'ala alam. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Daga hadisin ƙarshen makaranta wannan yana nuna cewa babu laifi za a yi ɗinke kwano da mi? Da azurfa, a ɗinke sa da mi, ko kuma a nane shi da mi? Da azurfa. Wannan malamai ba su saɓani wajen halittar da wannan abu ba. Wa bi hadha al-qadri kifaya. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.